Dr. Babangida Babaji Abdullahi, mu shiga wannan labarin da ya shafe ku malaman jami'o'i a Najeriya. Na ga a karo na farko cikin tun shekara ta 2019 an samu wani daidaito tsakanin ƙungiyar ma'aikata ko manyan malaman jami'o'i da gwamnatin tarayyar Najeriya, wanda zai kawo ƙarshen yaje-yajen aikin da aka yi shekara wa shekaru ana yi, inda an ƙiyasta kusan shekara 10 da suka wuce ake cikin yajin aiki, babu wanda ya san makomar ilimi mai ɗorewa a cikin ƙasar Najeriya. Amma wannan karo na ga ita kanta hukumar ASUU ta yi gaba-gaba wurin bayyana cewa lallai akwai sa rai, kuma an samu jituwa, an samu natsuwa da kwanciyar hankali, cewa an kawo ƙarshen yawan yaje-yajen aikin da ake ce ake yawan shiga a Najeriya tsakanin malaman jami'o'i da ma'aikatan jami'o'i da ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya da ke ta shiga tsakani. Tunji Alausa, wanda shine ministan ilimi na ƙasa, yake bayyana cewa an samu daidaito, za a ƙara wa malaman albashi ko allowance allowance da kai kashi 40% na yawan albashinsa, kuma akwai wani tsari na inganta tsarin ilimin kayan aiki da za a gabatar, wanda yana ɗaya ko cikin ɓangaren rigingimun da ake samu na malaman tsakanin malaman jami'o'i da gwamnatin tarayyar Najeriya. Wannan kana ganin zai tabbata? An yi wani abu da zai hana tsumbula a cikin saba ka'ida ko yarjejeniyar da akan samu ko akan shiga tsakanin gwamnati da ƙungiyar malaman jami'o'i?
Wato gaskiya, a tun da ake waɗannan yarjejeniyoyi ba a taɓa samun lokacin da aka yarjejeniya wadda wato hukuma ko ainihin ƙungiya ta ASUU da malaman jami'o'i suka samu kwanciyar hankali irin wannan ba. Wannan shine karo na farko da suka samu kwanciyar hankali cewa tabbas wato wahalhalunsu da koke-kokensu ya zo ƙarshe.
Bayan an shekara kusan 17 ana je ka dawo a
Haka yake, haka yake. Kaga idan ka duba shekarun da aka riƙa wato kai ruwa rana tun 2009, aka yi wani babban gagarumin wato aminci shi ma a 2012, aka yi na 2000, shekara ta 2017 kenan, aka zo aka yi na 2000 da wato 19. Wannan fa duk tarurruka ne da ake yi wadda duk ba su haifar da ainihin wani sakamako da zai kawo daidaito ba. Akwai lokacin da aka sa ran cewa sakamakon zai dan haifar da dan daidaito, lokacin da aka sa Malam Yayale Ahmed a shekara ta 2025 ya wakilci ainihin gwamnatin tarayya akan a samu daidaito tsakanin ƙungiyar iyaye da ƙungiyar ASUU da gwamnati. Shi ma bai wato samar da abin da ake buƙata ba. Ko kafin wato kwamitin Yayale Ahmed, akwai Nimi Briggs, wadda shi kuma a 2022 aka yi, shi ma aka samu wato rashin wato iya aiwatar da ainihin wato burace-buracen da ƙungiyar ASUU suke nema a wa ƙungiyoyin wato malaman jami'a. A bisa kiyasi dai an gane cewa malaman jami'a suna ɗaya daga cikin koma baya wajen samun kula da wato biyan albashi mai inganci wadda zai kula da wato rayuwarsu. Suna kurar baya idan ka kwatanta da manya-manyan ma'aikatan gwamnati, wadda kuma su ne ginshiƙin wato gina ƙasa, saboda a nan ilimin ake samun shi. Wato farko dai a wannan taro da ASUU suke yabawa da shi shine an amince da ƙarin kashi 40% a cikin albashinsu. To wannan ma ba shine ainihin abin burgewa ba. Abin burgewa shine wato ɗakunan kwakwa, wato laboratories, da ɗakunan karatu duka, library kenan, da koyarwa, wato horar da ainihin su wato ma'aikatan jami'a gaba ɗayansu, wato abin da ake kira training, da kuma wato gine-gine na ofisoshi da ba su da shi, da ajujuwa da babu, da kujeru da babu, da fitilu da babu, da ainihin gidajen kwana ma na malamai da babu. Wannan gwamnatin duk ta yi alkawarin za ta gyara shi. To wannan shi kadai ya isa ya kwantar da hankali. To bayan wannan kuma sai suka ce wato malamin jami'a an amince i kai shekara 70 kafin iya ritaya, kuma aka wadda ƙarin albashin farfesa a wannan lokacin zai daidai da irin yadda ake biya na wato jami'o'i na masu zaman kansu, wadda farfesa yana samun kuɗi wadda zai wadace shi ya biya bukatun shi na wata daidai gwargwado a cikin wannan yanayi na tsawwalar tattalin arzikin ƙasa da hauhawar kayan abinci. Sannan kuma fansho na farfesa Wanda yanzu bai taka kara karya ba, zai zamanto za a yi la'akari da ainihin albashin shi na ƙarshe a kafin ya bar aiki, wato wanda ake gani zai daidai da na permanent secretary na ministry na gwamnati, ma'aikatan gwamnati, wadda shi ma zai riƙa samun abin da zai cefane idan ya bar aiki. Sannan kuma akwai kashi 1 da ake so a ware, wannan shi ya fi kowanne muhimmanci, kashi 1 na GDP, wato na ƙasar gaba ɗaya, za a sa wa ilimi. To in ka duba wannan, sannan akwai wasu ƙananan abubuwa da suke cinye a wato albashin shi malamin jami'a, wadda shi ma yanzu an kula da shi, za a riƙa bashi kuɗin shi. Yanzu malamin jami'a akwai publication da yake yi, wanda idan bai yi wannan wallafar ba, ba zai samu wato ci gaba ba. To a cikin kuɗin shi zai cire ya biya wannan kuɗin publication ɗin. Yanzu akwai manya-manyan takardu da malamin jami'a zai publication wadda na ƙasashen waje ne, a dala ake biya. Idan ka ji kuɗin sai ka ji ya fi ƙarfin masalar albashin shi na wata guda. To yanzu ka gwamnati ta ce za ta sa ido akan wannan tarurruka, conference. Dole malami in yana so a bashi wato girma ya ƙara girma, sai ya gabatar da takardar conference ya je. To ita ma gwamnati a cikin aljihun shi yake cira, ya je ya biya kuɗin hotel, ya biya taro. Musamman yanzu wanda yake University of Abuja zai je University of Ibadan ya je conference, shi zai biya kuɗin mota zuwa da dawowa, shi zai biya kuɗin hotel da abin da zai ci. To duk waɗannan a cikin wannan ɗan ƙaramin albashin. Sannan akwai intanet ɗin nan, yanzu sai ka ga farfesa ya shiga cyber cafe ya ciro ₦1,000 ci a binciko bar wani abu. Wannan abu muna ganin shi a jami'a. To yanzu ya kau, zai zamanto yana da access na intanet a yadda suka tsara. Sannan akwai association da ainihin ya kamata shi ainihin wato lecturer ya zamanto yana ciki, kamar ƙungiyar wato architecture ko ƙungiyar masu building ko kuma lauyoyi da sauransu, wadda cikin aljihun shi ke cirewa wannan ɗan ƙaramin albashin yake biya. Wannan shi ma duk za a kula da shi. Wato abubuwa dai ga su nan da yawa wadda wannan gwamnati ta amince za ta wato aiwatar da shi dangane da wato kula da ainihin ita makarantar. Kaga abu biyu aka haɗa nan, in ka yi lissafi za ga hatta ci gaban makarantar an saka shi a ciki. Sannan kuma a lokaci guda aka duba ainihin su ma wato yanayin da su malaman jami'a suke ciki, shi ma aka kula da shi. Yanzu abin da za mu yi addu'a mu yi fata shine implementation, wato aiwatarwa. Shine muke fata Allah ya ba su iko su aiwatar da wannan. Idan suka aiwatar da wannan, to ina tabbatar ma yanzu malaman jami'a za su koyar cikin nutsuwa, kuma ɗalibai za su samu ilimi ingantacce, za a samu wato ainihin bincike wanda ake shine aka san jami'o'i da shi. Wannan kashi ɗaya nan, kada mantawa da na ce ma za a ciro shi daga cikin GDP, shi za a saka shi ne a harkar kwakwa na bincike. To idan aka yi wannan, insha Allah ba wai kawai jami'o'i ba, hatta ɗaliban da ake koyarwa su ma za a samu wato waraka dangane da wannan kawo ci gaba da aka yi.
Malama Musa, ka gamsu, ka yadda cewa gwamnatin tarayya za a ta aiwatar da wannan yarjejeniyar da ta rattaba hannu a kai, wanda ya sa jami'o'i suka gamsu, suka samu natsuwa cewa sun yadda da alkawarin gwamnatin ta yi, in kai da aka yi da abubuwan da suka faru a baya, shekaru kusan 19 ana irin wannan gwagwagwan, an sha alkawura amma ba a cika ba?
Ban gamsu ba, ban yadda ba. So nawa ake alkawari ba a cikawa? Faɗi ya fi komai sauƙi, amma aiwatarwar ita ce babban matsala. Duk lokacin da aka shiga yajin aiki shekaru 17 da suka wuce, sai a zauna da tawagar malaman makarantar jami'a da tawagar ma'aikatar ilimi ta tarayya, a tattauna, a hira, a sha kofi, a sha shayi, amma daga ƙarshe aiwatarwar ce jidali, ba sa iya aiwatarwa.
Eh, amma yanzu gwamnatin Tinubu na da kuɗi ƙwarai da gaske bisa ga bayanai da kasafin kuɗin da ake ta yi, wanda alama ce da ke nuna cewar za ta aiwatar domin tana da kuɗin. Gwamnatocin baya suna cewa ba su da kuɗi ne. Ita ko gwamnatin Tinubu yanzu ta ce tana da kuɗi, kuma gwamnatocin jihohi sun ba da tabbacin cewa lallai suna samun kuɗaɗen da ba sa samu a baya. Shekaru wa shekaru ba a taɓa samun irin kuɗin da ake samu ba a wannan lokaci.
Yau amma kuɗaɗen ma da ake samu a da gwamnatin tarayya take ba jihohi, za ka ga gwamnonin, sai ka ga mutum ya yi gada sama, ya yi kwalbati, ya yi ababe wanda ba na more rayuwa ba.
Ya, amma yanzu muna maganar malaman jami'o'i za su iya samu a cika musu wannan alƙawura, Domin gwamnatin tarayyar Najeriya tana da kuɗi.
To amma matsalar shi ne za a iya karkatar da kuɗin.